Potassium wani sinadari ne da ake samunsa a cikin dabino, gyaɗa, avocado, tumatir da shauransu. Amma fa ya fi kaso aƙalla 75 a cikin dabino. Shi fa wannan sinadari na potassium. Kun san amfanin potassium kuwa? A wajen pharmacologist suka ce potassium a jikin mutum yana da matuƙar fa'ida domin yana wanke hanyoyin kai saƙo na nervous system. Yana wanke hanyoyin da suke kai saƙo na nervous system, ma'ana yana taimakawa huhu da wajen numfashi, ma'ana respiratory system. Su fa hanyoyin kai saƙo ɗinnan da ake cewa nervous system su ne fa abin da ya shafi ƙwaƙwalwa da spinal cord. Kamar inna Dr. Robinson ya faɗa, ce cewa shi wannan sinadari na potassium yana wanke dukkan wasu jijiyoyi na ƙwaƙwalwa da wasu jijiyoyi da suka to ta gadon baya. Ina nufin fa shi aikinsa yana wanke hanyoyin kai saƙo. Hanyoyin kai saƙon nan ina nufin jin taɓi. Yanzu ta hanyar kai saƙo ne za a mintsine ka ka ji zafi, ko ka faɗi ka ji zafi, ko jini ya fito a jikin ka ji zafi. To idan babu wannan abin da muke cewa nervous system, duk ba za ka iya jin waɗannan a jikinka ba. To waɗannan hanyoyi na kai saƙo da jin taɓi da sauran gane abu da sauran haddace abu da saurin fahimtar abu da saurin gane wannan kalar menene yana faruwa ne ta hanyar wankewar ko lafiyar hanyar kai saƙo daga ƙwaƙwalwa zuwa abin da suke cewa spinal cord. Wannan yana faruwa ta hanyar wankewar wannan hanyoyi da wannan sinadari yake, ma'ana potassium, wanda likitoci suka ce ya fi kaso 75% a cikin dabino, kuma ana iya samun sa a cikin lemon zaƙi, ana iya samun sa a cikin wato ainihin tumatir da gyaɗa da shauransu. Central nervous system ɗin da muke magana shine kamar yadda na faɗa muku fa ƙwaƙwalwa da spinal cord. Spinal cord ɗin nan ita ce ta biyo ta gadon bayan mutum tun daga ƙwaƙwalwa har zuwa ƙasan cinyoyinsa, ma'ana abin da Bahaushe yake cewa lakka. Amfanin potassium da yanda yake aiki a cikin jikin mutum. Kamar yadda na faɗa, amfaninsa wanke waɗancan hanyoyi. Duk lokacin da ya zama mutum yana amfani da irin waɗannan abubuwa, dabino kana cin sa, to yana taimakawa wajen wankewar hanyoyin kai saƙon nan. Mutum yakan zama mai kaifin ƙwaƙwalwa da haddace abu kamar yadda likitoci suka faɗa. Domin me? Yadda abin yake faruwa shine duk lokacin da mutum yake yawan amfani da potassium, ma'ana dangin dabino kenan, to yana wanke hanyar kai saƙo daga ƙwaƙwalwarsa zuwa gadon baya zuwa sassan jiki. Kar mu manta, kullum aikin zuciya tura jini, ma'ana ta tura jini daga cikin zuciyar wanda ya higo daga cikin jikin mutum fa bayan ya gama aikinsa ya ƙone, ma'ana jinin da yake haɗe yake ɗauke da wani abu da muke cewa carbon dioxide kenan, sai ta tura shi wanda ya to daga jiki ya gama aiki fa kenan, sai ta tura shi zuwa bene na saman zuciya fa. Daga nan sai shi kuma zuciya ta tura shi zuwa ina? Zuwa cikin huhu. Daga nan huhu yana shiga, jini yana shiga huhu da ƙarfin wannan iska da zuciya ta tura, to sai kuma sabuwar iskar da hanci ya sheƙa ta shiga huhu wacce ake cewa ma'ana oxygen kenan, iskar da tsirrai suka bayar kai kuma ka sheƙe ta, sai ta haɗu da jini, sai kuma huhu sai ya tura ta zuwa ainihin zuciya. A nan ɓarin kuma zai zama na ɓangaren hagu kenan fa na zuciya, ma'ana kenan tana karɓar wannan ainihin jini mai ɗauke da iska sai ya shiga ta benen saman zuciya. Daga nan ita kuma sai na ɓangaren hagu kenan sai ta tura shi ƙasa, benen ƙasan zuciya kenan, manyan jijiyoyi masu karɓar jini kenan. Ita kuma daga nan kuma sai ta tura shi cikin jiki, sai ya rarrabu ya je ya shiga loko da saƙo na jikin ɗan adam, ma'ana jiki ya ɗauko sabuwar iska mai ɗauke da jini wacce ake cewa oxygen. Daga nan kuma sai cell ya zamana yana numfasa, numfashin da cell yake shi yake haifar da jinin kuma sai ya zamana ya gurɓace da iska gaba ɗaya ya gurɓace, sai sun yi zafi, sun yi ɗumi, sun canja kala, shine za a gan shi ya yi baƙi-baƙi ko blue kala. Daga nan kuma ya gama amfani kenan, sai ya sake dawowa cikin zuciya ta ɓangaren benen ƙasan ɓangaren dama. Daga nan fa shine wannan iska mai ɗauke da carbon dioxide wacce ta gama aiki a cikin jiki da jini, daga nan sai ya shiga ta ɓangaren bene na ƙasan dama na jikin zuciyar mutum, sai daga nan kuma ta harba shi zuwa bene na sama wanda zai kuma koma cikin huhu kenan. Wannan fa shine recycling, tabarakallahu ahsanul khaliqina. Shine ta hanyar wannan Allah Subhanahu wata'ala yake wanke waɗannan hanyoyi na cikin jini da cikin zuciya da ɓangaren gadon baya da jijiyoyin da suka shafi ƙwaƙwalwa, ta inda mutum yake samun kaifin hadda, kaifin gane abu, kaifin fahimtar abu, kaifin lissafi da iya gane abu da jin taɓi da an taɓa ka gane kaza ne ya same ni. ‘Yan uwa, likitoci da yawa masana magunguna na zamani suka ce mutum yana so ya zama mai kaifin basira da gane abu, yawaita amfani da potassium. Potassium ana samun sa 75, kaso 75 cikin 100 a cikin dabino. ‘Yan uwa, bayanin ba zai ƙare ba. Ku dinga bibiyan mu a tashar mu ta YouTube, ko kuma ku rubuta Fadimatu Herbal TV, ita ce tashata ta YouTube channel. Suna na Hamis Muhammad Gaida, ko ku same ni a 070 3094 5511. Ina muku fatan alheri.